Jiya mun yi magana akan abin da yake faruwa a ƙasar Vladimir Putin, Rasha.
Gaske.
Ka san maganar da muka yi magana a kai shine ana sa rai za a gudanar da wannan biki a ranar 9 ga wata.
Ranar Asabar kenan.
Ranar 9 ga wata, Asabar kenan.
Eh, kamar yana ga Asabar kenan.
Yawwa.
Yau 6 ko?
Yawwa, yau 6 ga wata. Ga wannan biki da ake shiryawa za a gudanar a wannan rana, ga waɗannan abubuwa da suka faru na har-hare da ita Ukraine a ƙarƙashin Zelensky suka kai a ita ƙasar ta Rasha. Yanzu a wannan lokaci ana magana cewa an hana sauka, tashi da saukar kowane jirgi a Moscow. Ina tunanin zai zama kenan sai dai su waɗancan shugabanni guda uku ko sama da haka da ake tunanin za su halarci
Su wanda aka ba clearance.
Babash, jiya mun yi magana akan me ake tsammani watakila za a yi baje kolin sa a wannan wuri. Tunda ana magana akan kaman za a nuna rawar soji, za a nuna wasu daga cikin makamai. Me hakan yake nufi da wannan yaƙin da ake yi da kuma irin tafiyar da ake yi ta yadda ƙasashen Turawa ko kuma Tarayyar Turai take nuna ita fa 100% tana goyon bayan Zelensky akan wannan abin da ake yi? Hasali ma, tunda Amurka ba za ta ba da taimako ba, ita za ta ci gaba da ba da taimako domin a ci gaba da gudanar da wannan yaƙin.
Ita abinda ita Rasha da gwamnatin Putin za su nuna a duniya, abinda suke so su yi baje kolin ƙarfi ne, ƙarfi irin na soja. Kuma zai tuna lokacin da Rasha tana Rasha, kafin Rasha ta wargaje, lokacin da ake da kishiyar NATO, ita ce Warsaw Pact Military Alliance. Kuma idan ka duba wannan lokaci, saboda ƙarfi da buwayar Rasha, akwai lokacin da tsohon sakataren harkokin wajen Rasha Andrei Gromyko ya taɓa wata magana, yake cewa tari idan muka yi lokacin da muna sharafinmu, ya ce Amerika da shugabanninta sai sun ɗauki tofin yawon da muka tsartar sun yi forensic analysis a laboratory.
Binciken kwakwa.
Eh, binciken kwakwa, domin kada a je a mamaye su. Ka san akwai wata dabara fa da ya faru. Duk Allah ne za a kawo irin wannan kadamin da ake ciki lokacin da Amerika take samun damar yin abubuwan da take so. A san da ake tsakiyar leƙen asirin ƙasa tsakanin ƙasashen guda biyu, da CIA da KGB, Secret Police na Rasha. Akwai lokacin da tunima ita Rasha ta gama tunanin amfani da makamin nukiliya wanda za ta yi wiping, za ta share wasu daga cikin manyan biranen Amurka, irin su Chicago, irin su New York, irin su babban capital city din, wato Washington DC, gundumar Columbia. Wannan lokacin duk da irin leƙen asirin, kasan Amerika tana amfani da CIA, tana amfani da Mossad na Isra'ila, suna da joint collaboration ta fuskar duniya spy na bincike, kamar da Roger Hilsman ya faɗa. Idan ka tsaya ka duba a wannan lokaci, wai ashe su Amerika ma ba su da masaniya cewa an yi shirin kau da su daga doron ƙasa, sai lokacin da Rasha ta wargaje da aka ɗauko irin KGB files ɗin nan na declassified information ɗin da aka ɗauko su, har ya nuna akwai date ɗin da lokacin da time ɗin za ka yi ne amfani da nuclear bomb akan America. To kaga in ta tuna da irin wannan lokaci, ta yi tasiri da sharafi a duniya, kuma ta nemi goyon bayan Eastern European satellites ɗinsu, ƙasashe da suka fito daga Turai ta Gabas. Idan ka duba waɗanda suke da ra'ayi irin na gurguzu, banda jamhuriya guda 15 da Rasha take da shi wanda ake kira 50 Republics, akwai kuma ƙasashen Eastern Bloc waɗanda suka fito daga Turai ta Gabas. Idan ka duba, an ga irin rawar da Hungary ta taka wajen goyon bayan tsari irin na gurguzu, an ga irin rawar da Poland ta taka wajen goyon bayan tsari irin na gurguzu, an ga irin su Czechoslovakia, an ga irin su Jamus ta Gabas, an ga irin su Romania, duk waɗannan ƙasashe irin su Bulgaria da sauransu.
Su Slovakia.
Eh, su Czechoslovakia. Ai kafin Slovakia, ai sai da aka samu wannan karyewar rusasshen tarayyar Soviet din ne, bayan gwamnatin Nicolae Ceausescu a Czechoslovakia, aka yi masa irin ƙofar ragon nan, ya ɓace a jirgin sama da shi da matarsa. Bayan Yugoslavia da dukkan Eastern European satellites nan suka kwanta, daga lokacin aka tunanin raba Czechoslovakia din. Kaga in ka duba East Germany, Jamus ta Gabas da Jamus ta Yamma, katangar Berlin Wall ta faɗi. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa Putin ya yi tunanin cewa bari ya motsa ya gwada kwancinsa in akwai wasu ƙasashe. Ai saƙo ne na kai tsaye yake so ya aika, abinda ake kira red scare a diplomasiya.
Domin ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, ya nuna wa ƙasashen EU na European Union cewa duk wani yunkuri da za su yi suna ganin za su iya taimakon Zelensky ya samu galaba a kan Rasha, to sun yi babban kuskure. Ai shine military saber rattling da ake faɗa. Tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ta nuna kwanji. Kuma wannan ba ma wai su kansu membobin EU din ake so a nuna abu, Kamalu. Saƙo ne by extension idan aka duba ita kanta Amurka din da mahukuntanta su gane cewa fa Rasha ba kanwar lasa ba ce. Kuma sun
da kusan yaƙin da take ake yi da Ukraine da Rasha, kusan ka iya cewa kamar yadda kai magana, yaki ne ba kai tsaye ba amma da Amurka ake.
E, proxy war ne, proxy war ne, proxy war ne, ƙwarai da gaske. Kuma duk irin wannan abin da ake, ai Putin yana da ya san yadda yake ƙirga kwayayensa a cikin kwando ɗaya. Amfani yake da damarsa domin ya nuna a duniya cewa za a fake da cewa Rasha za ta irin wannan taro na nuna conventional arms da muggan makamai da take da su. Ka san a irin wannan gwajin yana da wahalar gaske a yi bajin kolin makamin nukiliya, saboda idan ka duba nuclear sites ɗinsa, wato guri ne wanda ake keɓe shi da matakan da ake ɗauka, ba za a yi ƙoƙarin a ga an yi ɗanyi abin da zai iya kawo abin da ake kira nuclear accident. An yi a Chernobyl ai a shekarun 1980, an ga kuma irin illa leakage aka samu na gurin rumbun ajiyar nuclear arms na Rasha. Amma dubi yadda duniya hankalin ta tashi da hankalin Rashin kanta. To kaga wannan yana so ya yi ne domin ya nuna wasu, ba su EU ɗin kaɗai ba, har duk wata ƙasa da take tunanin za ta iya yin takakkiya akan abin da yake faruwa, da kuma aika saƙo na kai tsaye ga shi Volodymyr Zelensky ɗin ya gane cewa fa tafiyar mai nisan gaske ce, kuma su yi ƙoƙari su nuna wa duniya da ita kanta Ukraine ɗin cewa Rasha ba shi da take ta sai da yaƙi ba a nan kusa. In abin zai ɗore zai dinga tafiya, abu ne wanda yake ba za ka iya hasashen gobe zai kare ba, jibi zai kare. Wannan yana so ya nuna wa duniya ne da waɗanda suke ɗaurewa Zelensky gindin su gane duk wani taimako da suke cin za su bashi, to su shirya, tattalin arzikin ƙasar su zai ji jiki, saboda duk irin wannan taimakon da ake ba da, ai ana ba da shi ne daga kuɗin da masu biyan haraji suke ajiye, taxpayers money ne. To kaga idan ka duba, Kamalu, za a ga cewa wannan abubuwan da suke faruwa abu ne wanda ya fito ƙararrai ke so ya nuna aniyar Rasha ta nuna ƙarfinta a duniya. Kuma shi Putin, kamar yadda wadda ta rubuta tarihin rayuwarsa Angela Stent ta Jami'ar Johns Hopkins ta yi rubutu, ta ce ɗaya daga cikin abin da Putin yake ki a duniya shine ka kalubalanci ikon shi. Daga lokacin da ka kalubalanci ikon shi, ya ɗaura ɗamarar yaƙi da kai, duk kusancinka da shi daga nan za ku raba gari. A kaga abin da ya faru da Yevgeny Prigozhin na Wagner. Babu irin abubuwa na gata da Putin bai masa ba. Daga prison ya fito da shi, aka ba shi gata, aka ƙirƙiri wannan private military company na Wagner, wanda Rasha kusan kashi 90 na kuɗin da ake kashe Wagner daga baitul malin Russian government ne suke fitowa.
Da ya ga shi ma ya isa, Sai ya ja da shi Putin din.
Amma Eh, ƙwarai. Ai daga lokacin da na fara karanta a jaridun su Washington Post, irin su New York Times, su Los Angeles Times da irin jaridun Birtaniya, da na ga irin furucin da shi Yevgeny Prigozhin na Wagner yake a lokacin da ce death ɗinsa a numbered, kwanakinsa a lissafa suke.
Kuma kaga an ma manta da magana kwatanta.
Kamar ai ruwa a ɗauki. To kaga tun da shi kuma Putin mutum ne wanda yake da wani extraordinary human psychology, yana da wani abu na musamman na daban a tunaninsa irin na mutum, wanda shi baya son adawa, sannan kuma baya son wargi, sannan kuma baya yafewa abokin gaba wanda ya kalubalanci ikon shi. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga yaƙin da aka ɗauko tsakanin shi Putin ɗin da gwamnatin Rasha da Ukraine ɗin a ƙarƙashin Zelensky, long drawn battle ne, yaƙi ne mai tsawon gaske, babu wanda zai iya gaya maka ga ranar da za a tsaye da yaƙi. Kuma idan ka duba ma irin maganganun da suke fitowa daga fadar White House ko maganganun da suke fitowa daga fadar shi Donald Trump, za ga kamali cewa wai ana ma gaya wa Zelensky cewa akwai wasu yankuna waɗanda dole ne sai ya yarda ya sadaukar da su ga Rasha, irin su Crimea, sannan idan ana so ma wai a yarda da tsagaita wutar da za a yi. To kaga in tarko ne, Donald Trump ya zo da sabon booby trap da ya ɗana masa tarkon da sai faɗa ramin da baya hitowa.
Wai waɗannan ƙasashen guda uku da ake cewa za su ziyarci wannan baje koli da za a yi, Brazil, China da Slovakia, dukkanin su a iya cewa kai tsaye su suna goyon bayan Rasha kenan a tafiyar diplomasiya da kuma
komai. Kwarai da gaske. Ai dama ai abin nan ne da ake cewa nuna min abokinka in gaya maka ko kai waye. Ai zuwan da Brazil za su yi da Slovakia da ita wannan ƙasar ta uku, wace ce maka karanta?
Slovakia.
Da ita da Brazil da wace?
Da China.
Da China. Ai ba sai ka tambaya ba. Kuma ai China babbar kawar Rasha ce. Kuma in ka duba doron aƙida irin ta kwaminisanci da gurguzu, ai ita ce ta haɗa alaƙa ita China da Rasha. Kuma abubuwan da suke faruwa, ai babu inda za a yi dama China ta kwarewa ita Rasha baya. Tunda idan ka duba akwai irin zaman da aka taɓa tattaunawa lokacin da ana zaman tsama, zaman doya da manja na manyan ƙasashe. A kazan idan ka duba shi Mao Zedong, babban abokin Joseph Stalin ne na Rasha. Shi Mao din. Akwai lokacin da suke tattaunawa a wani sansani na shaƙatawa na Kremlin na Stalin tsakanin shi Mao din, kafin 'yan shekarun da shi Stalin ya kusa barin duniya. Ai a lokacin da suke tattaunawa sai yake cewa da mu da ƙasashe na yammacin duniya bai kamata mu samu amana ba, domin kada mu riƙe su abokan amana. Akwai lokacin ma da suka ce kai magungunan ma da duk ake yin su a ƙasashen yammacin duniya an haramta shan su a duk wani yanki da ake gurguzu a Rasha da Turai ta Gabas. Kuma aka ɗauki abin a matsayin policy, a tsari na aƙida, duk magungunan da za a yi su in dai daga yammacin duniya suka fito, to mutanen Rasha da ɓangarorin da suke goyon bayan Rasha na ƙasashe ta Turai ta Gabas, akwai sanda aka haramta musu amfani da waɗannan magunguna saboda mutual distrust, saboda rashin amincewa.
Don komai na iya faruwa.
Don komai na iya faruwa, ƙwarai da gaske.
To ba shi, ina ga bari mu karkare mu buɗe layukan mu na waya ko da Jiya ban buɗe musu ba.
Dan jiya baka buɗe musu ba.
Ba shi kullum matsalar nan ta tsaro a Najeriya, ƙara ta'azzara take.
ƙara ta'azzara take Kwarai da gaske.
Ba shi.
Kwarai ko.
Bayan maganganun da muka yi da kai a jiya, wasu abubuwan banda na Zamfara nan da ka fito da su, yau da safen nan an ƙara fitowa da wasu abubuwa da suka faru a wasu ƙauyuka na Zamfara. Garkuwa da mutane, zuwa a mamaye ƙauye a sanya su sai sun biya kuɗaɗe a matsayin kuɗaɗe na haraji da aka saka musu.
Kuma maƙudan kuɗaɗe.
Sannan su biya, a ce ta hannun hakimai ko daga ko masu unguwanni su biya, amma kuma ba a barin su su zauna lafiya da wannan abu. Kuma ana ji ana gani ana ci gaba da irin wannan rayuwar.
To ai
Daidai lokacin da yanzu haka ana magana cewa a jihar Plateau an ƙara kai irin wannan hari. Ana maganar jihar Bauchi kusan mutane 25 suka mutu.
A ina?
Jihar Bauchi.
Eh, su kuma?
Ana wajen yankin Alkaleri, fararen hula guda 11, ana maganar 'yan bijilanti guda huɗu da kuma 'yan bindigan su ma guda biyar waɗanda ake zargin sun yi ƙoƙarin kai hari a yankin na Alkaleri.
Sakamakon
Irin waɗannan abubuwan kusan sai ka ga wato musamman dai arewacin Najeriya kai tsaye ba za ka zo ka ce guri kaza lafiya lafiya ake zama ba. Kuma duk wannan kamaji magana da jami'an tsaro yau kusan ya fi wata 2 kenan da ministan tsaro ya ce za a kamo Bello Turji, ana dab da kamo shi. Babban hafsan tsaro ya ce suna kurkusa da kamo wannan Bello Turjin. Kullum irin waɗannan maganganun, amma sai ka ga baka ganin irin waɗannan abubuwan a aikace.
To, wannan wasu abubuwa ne wanda yake sun zame mana abracadabra, kana ƙara gani
Kanka na ƙara shiga duhu.
Kanka na ƙara shiga duhu. Saboda matsalolin tsaro, kamar ajiya ma da muka tattauna da ijma'in masana tsaro na duniya, in dai ba garan bawul aka yi ba a dukkan wasu security apparatuses na Nigeria, gwamnati ta yi wani namijin ƙoƙari ta gano suwaye suke yin ta, suwane ne ba sa yin ta, suwane ne suke karɓar umarni cikakken, suka yi pledging ɗin full loyalty ga gwamnatin ƙasa, suwane ne suke amfani da positions ɗinsu domin azurta kansu, suwane ne suka ɗauki yaƙin a matsayin kasuwanci, suwane ne suke sabotaging ɗin system ɗin gabaki ɗaya, suke masa zagon ƙasa. Kamar yadda cewa idan Juma ya faɗa, ya ce dole a cikin jami'an da ake ɗora alhakin shawo kan matsalar akwai waɗanda ɗan Juman ya faɗa wa duniya ƙarar, an gan shi a Channels Television yana cewa da waɗansu daga ciki ake haɗa baki don kada abin ya so ƙarshe. In kuma haka ne, kamar yadda ɗan Juma ya faɗa, A ya kamata a kalli abin, yana da buƙatar bibiya. Gwamnati ta ɗauki wani ƙwaƙwaran matakin saka machinery, wani tsari da zai bibiyi irin wannan magana, domin ba ordinary citizen ba ne wannan magana, senior citizen
Kuma ba gama garin mutane ba ne.
Ba gama garin mutane ba ne ba, babban mutum ne, elder statesman ne. In ka dubi irin gudunmawar da su Danjuma suka bayar.
Dattijan ƙasa ne.
Dattijan ƙasa ne. Ko a jiya na faɗe shi, da shi da irin Hassan Usman Katsina. Ai ba abu ba ne da ya kamata a ɗauke shi da wasa, tunda har yake cewa yana da wannan yaƙinin, to abu diddigin yaƙinin.
Wataƙila da irin Adamu Oshiomhole suka yi magana a kai.
Tunda gwamnati ai kuɗi.
A majalisar da ya fito ya ce ga abubuwan da suka zo suka shaida wa tsohon shugaban ƙasa yana faruwa.
Ƙwarai da gaske. Amma amma ba abu Ba.
ba a ɗauki wani mataki a kai.
To ai karuwar lai ma lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yana gwamnati, idan baka manta ba, hatta Senate, shugabancin majalisar dattijai na ƙasar nan, sai da ya ce a yaƙi da duk wani abu da yake da alaƙa da magance barazana akan ƙasa, tana da buƙatar lokuta-lokuta a riƙa nazarin dakaru da ake ba su shugabanci. Har 'yan ƙasa suka kira cewa a samu sauyi a taɓa hierarchy na service chiefs na Najeriya da ake ciki. Senate ta fito da resolution na ƙudurinta, amma Buhari bai bi ba, sai a karin raɗin kanshi.
Lokacin su ya ƙare, har ma aka ƙara musu.
Har ma aka ƙara musu. To kaga idan ka duba kuma, a duk wani combat situation, a duk wani yanayi da ake yaƙi da abokin gaba, ba dabara ɗaya ake dogara ita da ita ba a lokaci a filin yaƙi, kamar yadda irin su David Einstein suke faɗa. Nazari ake na irin dabaru da strategies, wani irin dabaru ake da su, ya aka yi aka samu nasara, ya salon yadda abokin gaba yake ƙoƙarin cin dunin mai ya ƙasa. In an samu nasara, kamar yadda Einstein yake faɗa, kada a zama complacent, ka ɗauka cewa a to tunda na samu nasara hakan ta yi gaba ɗaya kenan. Daga lokacin da ka samu nasara akan abokin gaba, kamar yadda Einstein na Cambridge yake faɗa, daga lokacin da ake so ka sake ɗamarar daƙile duk wata ƙofa da abokin gaba zai yi ƙoƙarin sake cin donanka. Amma daga lokacin da ka zama ka gamsu da irin nasarar da ka samu, shikenan, hakan ya gamsar da kai. Daga lokacin da abokin gaba zai biyo ta bayan fage ya layin ambush, baka mamaki. Saboda haka wannan abubuwa ne da suke da buƙatar zazzurfan bincike. National security interest, wani abu na buƙatar ƙasa, sacrosanct ne. Babu wani abin da zai iya kawo na ƙasu ga yadda za a ce an ba da kai bori ya hau, saboda tsaron ƙasa da buƙatar ƙasa ya fi buƙatar kowane mutum, kowane irin jinsin mutane, ko mai ne matsayinsa al'umma. Don haka gwamnati ta yi ƙoƙari. Lokacin Buhari ta kai da za a yi wallafa sunayen ma waɗanda ake ganin su ake zargin suna ɗaukar nauyin irin waɗannan matsalolin tsara. An yi har gwamnatin ta shuɗe? A'a, babu wanda ya ci, har yanzu shiru kake shi. Saboda haka wannan abubuwan su ya kamata a tsaya a kalli national interest, buƙatar ƙasa, ba individual interest ba, buƙatar wani ba, collective interest ba. Collective interest kai ya kamata a kalla, buƙatar Al'umma, kowa da kowa.
kowa da kowa.
Wanda duk aka samu yana yi wa tsarin nan zagon ƙasa, bai kamata a samu wanda za a ce shi shafaffe da mai ba ne ba.
Kuma in dai ba a yi haka ba, da wuya a kawo ƙarshen wannan matsalar.
In dai ba a yi haka ba. Kuma a fannin Boko Haram, kamar jiya yadda muka ba da satar amsa, ita kuma wannan ɓangaren matsalar mai zaman kanta a wannan yanki na tafkin Lake Chad da muka faɗa, in dai ba a yi ƙoƙarin amfani da diplomasiya ba wajen neman haɗin kan ƙasashe guda huɗu wanda Boko Haram ɗin ta shafe su, in ka duba Kamaru, in ka duba Nijar, in ka duba Chadi, Najeriya ta kundu, in ba a samu wannan finance ɗin ba, wannan hoɓɓasan ba ta fuskar diplomasiya da yadda da cewa muna sharing borders da iyakokinmu a yaƙin kuma da aka ce kana sharing borders da iyakoki na ƙasashen makotanka, kai kaɗai tilo ba za ka iya fito da manufarka guda ɗaya ta yi nasara ba, musamman ta yadda ma matsalar ma tun da ta shafi waɗannan ƙasashen ba mu kaɗai ba, tana da sauƙin a yi amfani da diflomasiya a ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin magance kwararowar ire-iren irin waɗannan ƙungiyoyi na tada kayar baya da dole ta iyakokin ƙasar nan suke shigowa, ba daga sama jannati suke sokowa ba. Don haka dole ne sai an yi amfani da diflomasiya, an kulla alaƙar da za ta amfani juna tsakanin ƙasashen nan guda huɗu.
Wani lokaci sai ka ga
A kuma tabbatar da cewa babu ɗaya da ya bijire a cikin tafiya irin wannan.
Wani lokaci sai ga kamar an mai da rai ba komai ba a ƙasar nan.
Ah, to idan ka duba ƙididdigar rayukan da aka rasa tun daga lokacin da aka fara irin wannan matsala zuwa yanzu, ai suna da yawa bila adadin gaske. Kuma wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake dama, kamar yadda Asiwaju Bola Tinubu ya faɗa a Katsina, na ji daɗin magana nan ti. Magana ce da muka daɗe muna yin ta. Ya ce babu wani attajiri a duniyan nan mai arziki A tsakanin manyan ƙasashen na duniya masu manyan kamfanoni, multinational corporations da ake da su, da za su so su zo Najeriya su saka jari a lokacin da suke gani tsaro bai tabbata ba.
To ai ba Ai ba ɗan ƙasar waje ba, yanzu kai kanka ba bashin za ka yi kamfani, ai ba za ka tafi irin yankunan da ake samun waɗannan matsala ka ce za ka je ka buɗe kamfani a wurin ba.
Daga bakin shugaban ƙasa. Ai ko kayan gwari ba zan aika ma daga gada Thomas da Lambata baka kai.
To.
Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake muna ji can aiki a gaban mu, amma mutukar ana so economy na ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya inganta, to sai an magance matsalar tsaro. In kuma ba a magance matsalar tsaro once and for all ba ga baki ɗaya, duk gwamnatin da ta zo, in dai lip service ta ce, ita ma ta riƙi irin waɗannan abubuwan a riƙa gani kamar abu ne wanda A faɗa da To muna da jan aiki.
A faɗa da baki kawai. ba a ga aiki ba. To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, kamar yadda muka shaida muku, yau za mu buɗe layukan mu na waya, kuma layukan da aka saba za a same mu akwai 02064460954 da kuma 02064460955, har ma da 02064460956 da kuma 02064460957. Sannan za ku iya turo mana da saƙonku a dandalinmu na Facebook da kuma WhatsApp. Insha Allahu za mu duba waɗanda muka iya kaiwa gare su kafin mu sallame a cikin shirin na wannan rana. To amma kai tsaye kafin mu buɗe layukan namu na waya, za mu je ga sashin mu na karɓan talla. Insha Allahu idan muka dawo, masu sauraro, sai mu kasance tare da ku.